Ga bukukuwan Kirsimeti nan suna tunkarowa. Hattara dai musulmi, ga bukukuwan Kirsimeti nan suna tunkarowa. Ka shaidinku da kwaikwayon Kiristoci ta hanyar murna ko ba da hutu ko taya murna ko sanya wasu munasabat na aure ko tarewa sabon gida ko ƙulla wani zumunci ko wani kasuwanci ko wata mu'amala ko buɗe wani shago na kasuwanci da sunan sai Disamba, sai hutun Kirsimeti. Wallahi ba ɗabi'ar ku bace, wallahi ba halin ku ba ne, wallahi musulmi ba saba haka ba. Musulmi a da suna alfahari da addininsu, suna alfahari da ayyukan addininsu, ba su babu kwaikwayon kafirai. Domin Allah mai girma ɗaukaka ya siffanta muminai da cewa wallazina la yashhaduna zur wa idza marru bil laghwi marru kirama. Duk wanda ya imani da Allah da manzon Allah, wannan ce ɗabi'arsa. Malaman tafsiri sun ce tafsirin wannan aya shine cikin sifofin muminai bayan Allah managarta salihai ba su halarta bukukuwan Kirsimeti. Duk mumini baya halartar bukukuwan Kirsimeti, ba shi ba su, don ba su gano shi ba, bai gano su ba, ba su shafe shi ba, bai shafe su ba. Sannan kusa ne yan uwa musulmi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, yana zuwa Madina sai ya tarar da mutanen Madina suna da ranaku biyu na Idi. Ya ce, meye wannan? Don bai san su ba addinin shi. Meye wannan? Suka ce masa, ai kwanaki ne guda biyu da suke idi a cikinsu. Nan take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya canza maku abin da ya fi su, ya canza maku da idi biyu, Idil Adha, Idil Fitr da Idil Adha. Ya canza muku da idi karama da babba, idin azumi, idin layya. Shikenan bayan wa'annan babu da wata idi, kuma da wannan muke alfahari. Amma yau abun bakin ciki sai ka ji musulmi na cewa sai hutun Kirsimas za mu yi kaza. Allah kiyaye na kai lalace. Ina ruwanka da Kirsimeti? Ina ruwanka da bukukuwan Kirsimeti? Abun bakin ciki ma sai ga ana ta aika takardu da saƙonni na taya murna. Ko ga musulmi na farin ciki da hutun da gwamnatin tarayya take bayarwa na Kirsimeti, ko kuma hafi Kirsimeti, don kana aiki da wani darakta na ƙasa ko wani minista na ƙasa ko wani abokin aiki a majalisar dokoki ko majalisar tarayya, Kirsimeti ta zo kana masa wai barka da Kirsimeti. Har an yi magana ka ce wai ni ma yana man barka da sallah. Haba ɗan uwa musulmi, an ce maka sallah da Kirsimeti kunnen doki suke yi? Wannan fa addinin Allah ne, sallah addinin Allah ne. Wannan ko a cikin addinin Kirista babu. Wallahi ƙarya suke. Ba a Disamba aka haifi Annabi Isa ba, ba 25 Disamba aka haifi Annabi Isa ba, kai ba ma cikin hunturu aka haifi Annabi Isa ba. An haifi Annabi Isa ne cikin bazara, Ga ayar Qur'ani nan ƙarar Allah na gaya mana. Lokacin da aka haifi Annabi Isa, Allah ya ce wa Maryama alaiha salam, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla. Abinda Allah ya ce mata kenan. Wanda ya nuna yanayin lokacin dabino ke yi ne. Daga da ta haihu tana nadama, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya fa khudhi ilayki wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla tasaqata alayki rutban janiya fa kuli washrabi wa qarri ayna. Wanda ya nuna lokacin bazara aka haifi Annabi Isa. Amma ake Kiristoci jahilai ne, dolaye ne, daƙiƙai ne, ba san komai ba in ba da kiɗe-kiɗen na ranar Sunday, ranar Lahadi, da raye-raye da ya suna yawo akan hanya da tsiraici. Kirista dolo ne, eh, dolaye ne, ku gaya musu. Kirista jahili ne, Kirista cikin duhu yake. Kaga mu musulmi muna da isnadi ingantacce tabbatacce na shekarar haihuwar annabinmu. Muna da isnadi tabbatacce ingantacce na ranar haihuwar annabinmu. Muna da isnadi tabbatacce ingantacce akan cewa da rana aka haife shi, ba da dare ba, ba da yamma ba. Kai har sunan ranar muna da ita. Ku zo Kiristoci mu gwada muku. Amma wallahi su ba su da. To kai musulmi, kai ma kana so ka zama dolo da bugagge, wawa, makaho kamar su, ka kuma kana taya su murna bukukuwan Kirsimati, bukukuwan jahilci, bukukuwan dolanci, bukukuwan jahilci, bukukuwan wauta. Haka musulmi, ka shedinku, ka shedinku. Kuma tun daga yau kowannen ku ya amfani da datar da ya sayi da kuɗin shi domin ya wayar da musulmi. Yi amfani da datar ka, rubuta ba bukukuwan Kirsimati ko a cikin addinin Kirista da kai posting. Rubuta, kai ma rubuta, musulmi bai halatta ta yi Kirista murnar Kirsimati. Kai ma rubuta, jama'a ku ya tara da yaranku kar san ma ana Kirsimati. Kowa ya rubuta abin zai iyawa, ku tura, ku ba da gudunmawarku. Domin Allah yana la'ana ranar Kirsimati. Kada la'ana ta shafe ku. Allah yana tsinuwa ranar Kirsimati, domin rana ce da ake ƙara tallata cewa Allah ya haihu. Masihu ana cewa ɗan Allah ne. Da haka ku sani ba a tarayya da su cikin komi, ba a karɓi abincinsu. Kada Kirista ka maka abinci ka ci kunya, ce masa a'a, addini na ya hana ni. Harara, me abin kunya? Ko shi waye? Ko da za a kaddara shugaba ne a kanka, ce mashi addinin ka ya hana ka. Me damuwa kuma? Arziki hannunsa yake? Aikin da kake yi wanda aka rubuta tun azal cewa sai ka yi aiki kaza, sai ka samu kaza, sai ka zama kaza, zai hana abin da Allah rubuta ya tabbata? Za a gaya ma kowa, ni musulmi ne, ba ni ba bukukuwan Kirsimeti, kuma ya salatu.